Ai za a iya ji kamar ɗinka za ta iya ɗauka ko? Shi kenan fulla kuma za a iya ji ma insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Madam, hankalin ke tona. To, insha Allah, da farko dai dan mu miƙa godiya ga Allah ta'ala. Godiya mu gare shi awwalan wa qabla kulli shay. Don Allah ta'ala da cikin hikimarsa da ikonsa ya yi mana wata ishara babba a wannan al'amari wanda ya zama aya sosai ga duk wanda yake da hankali, wanda zai iya hankalta. A baya na yi magana da wasu ba'adin 'yan uwa, na ce musu wannan shine ma karo na biyu. Farko na yi magana kawai don a yi taifin a tura mutane lokacin da za mu tafi Indiya din, amma sai na ce a bari sai zama mu ya tabbata a can sai a saki. To sai kun bai yiwu ba, sai muka dawo sun ce ba buƙata a saki wannan. To amma a cikin wannan na fara ne da bayan godiya ga Allah ta'ala da jinjina ga gwarazanmu, shahidanmu, waɗanda suka ba da jinayenansu, suka ba da rayukansu, suka tsaya kyam har ainihin aka ɗauki rayukansu a wannan al'amari. Wannan ba ƙaramin gwarzantaka ba ne, cikin jarabawa ce babba. Don ainihin duk abin da za ka bayar koma bayan ranka ne, to su rayukan nasu suka bayar. Sannan kuma sake jinjina ga waɗanda su kuma suka dake suna jira ko yau ko gobe, ba su ja baya ba. Kowane lokaci su mata su tana iya zuwa, da waɗanda aka yi maraunuka, waɗanda suke faman jinya. To sannan ne ta'aziyya ga waɗanda suka rasa makusanta da masoya, musamman iyayen da suka rasa 'ya'ya da 'ya'yan da suka rasa iyaye. Sannan kuma sai ce to kuma sai mazajen da suka rasa matansu, na gabatar da su akan matan da suka rasa mazaje, don na fi jin tausayin mijin da ya rasa matarsa. Ban san ko na yi daidai ba, amma dai ni a tunanin lalle rashin mata ya fi tsanani fiye da rashin miji. Sai kuma su matan da suka rasa su kuma mazajensu, da kuma dangi da suka rasa makusantansu, da kuma wanda suka rasa masoyansu. To muna fata Allah ta'ala ya ba mu ladan dauriya, don wannan ba ƙaramin jarabawa ba ce. To na san a wani lokaci mun taɓa magana da ita Hajiya Jummai tun ma ba daɗe ba, tun muna jin ba mu kai wata ko shida ba da tsarewa, mana da tsarewa lokacin sai ce farkon abin da ce to gaskiya magana ba wani abu da za mu bayar ya zama ya yi tsada in dai farashinsa aljanna ne. Akwai wani abu da za ka bayar ka ga ya yi tsada saboda ka sai aljanna. Ba wani farashin da za mu bayar ya zama ya yi tsada in tsira ne gobe kiyama, kuma shi ne abin da muke saboda haka duk abin da ya samu abu tabarkin Allah mun yarda da wannan abu ɗaya ne. Duk abin Allah ya mana ba za mu yarda ba shine a ce mu ce mu shiga wuta, to shine kawai za mu ce a wannan ban da wannan. Amma duk abin da ya samu mu koma bayan wannan abin mu daure ne mu gode. To wannan abin da ya same mu gaskiya jarabawa ce babba. Wannan kuma na ambata ma yan uwa wancan karin ce gaskiya magana wannan abu jarabawa ce babba. Jarabawa da muke ta karanta a littafi har kullum a karatu zaka ana fahimci cewa fa akwai fa tafiya, akwai fa jarabawa. Kamar da Allah ta'ala ke ce man na farko, wal qad kuntum tamannawna al-mauta qabla an talqahu wa qad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Kun yi Da can kuna burin mutuwa, mutum ji in yi ji mutuwa wa to amma ma'ana a tafarkin Allah nan ba mukan ce masa mutuwa ba, amma dai akan faɗa a kinaya tunda mutuwa a luga yana nufin ba mutum kenan, amma hakikatan ba wani wanda ya shahada ba mutuwa yi ba. To da can kuna burin mutuwa, ma'ana a kashe ku a tafarkin Allah ba ku damu ba, kafin ku kafin ku gan shi. To kun gan shi gashi nan da idanunku ranan Uhud kenan. Ranan Uhud sai ga abin ɓalo-ɓalo, abin nan da ake karantawa ake musu albishir da cewa in aka dake a tafarkin Allah har aka kai ga rasa rai to ga sakamako. To sai ga shirin nan an gani ɓalo-ɓalo. To sannan kuma da wannan aka an fuskanci, bayan an fuskanci kisa daga makiya, sai kuma ainihin aka mutane suka fuskanci wani nau'i na musiba wanda kawai aka ji murya da ƙarfi, wani shaidani cikin shaidanunsu ya ce na kashe ne, ya faɗi sunan manzo Allah gatsar. To aka ce wannan abin sai suka dabarce. To sannan sai zama na wasu ka fara zuwa a waje. Shi ne Allah ta'ala ke cewa ai Muhammad manzo ne, in an kashe shi ko ya mutu za ku juya ne zuwa, za ku juya zuwa gidan jiya ne, wanda ya juya baya to ba zai cuci Allah da komai ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ila aqabikum wa man yanqalib ila aqibihi falan yadurra Allah shay'a. To Allah zai sakanta ma wanda suka yi shukura suka daure kenan har suka ƙarshe cewa ko da ma da gaske ne an kashe shi za ku dake ku ci gaba abin da ya ɗora ku akai. Amma hikima ba ta hukunta cewa za a iya kashe manzon Allah a daidai wannan lokacin ba, don bai gama isar da sakonsa ba, kuma ba za a turo wani manzo ba bayan shi. To lazim hikimar Allah ta'ala, Allah ta'ala ba zai rarke hikimarsa ba. Bayan ya turo manzo na ƙarshe kuma kafin ya ƙarasa aikin sa ya tafi, ba zai yiwu ba sai da ya kammala aikin nasa. Duk yunkurin makiya sai da al'amarin ya riga ya kafa daram, sannan aka ce masa to yanzu lokacin tafiyan sa yayi, yanzu kuma saura gwaji, shi an gwaji nasa ya ƙare tuna ya gama aikinsa, saura na waɗanda kuma aka bari. To lokacin kuma aka ce har wala shaidan sai ya je Madina, birnin Madina, ya kururuwa da ƙarfi. A nan bai ce kutila fulan ba, sai ya ce kutilan nabi. Da yake shaidan ya san, sai ya je kamar shi mumini ne, ya ce kutulan nabi, an kashe annabi da ƙarfi. Duk mutanen birnin suka je, duk ko ina aka ruɗe da kowa, duk aka ruɗe da irin wannan za a daburce a ce yanzu ma an kashe manzo Allah. To kuma ainihin muta an dai ga jarabawa, an dai ga jarabawa, an dai ga jarabawa, jarabawan huɗu din muna gaban ko muna karatun shi aka jira mana, muna cikin surat Ali Imran, mun zo daidai wajen za mu tashi akan yastabshiruna a cikin tafsirin mu. A cikin lokacin da nake tafsirin nake ɗaga wannan littafi, nace akwai wani lokacin da wasu ba'alin matasan sharifai suka kawo man ziyara, suka ce man to idan sukan so su je su ci sai sharifai dattawa, to me ya kamata su je musu da shi? To sai ce masu ga wani littafi da shi kamata a buga a bakuwa, Tuhafin Uqul an Alin Rasul, hadisai ne na a'imma daban-daban da na annabi da sauran a'imma a ba babu isnadi, kawai sai hadisin kawai gundarin hadisi za kawai ka an tattara hadisai da masu yawa Shek Saduq ya rubuta masu yawan gaske. Sun ce to wannan babban tsaraban da ainihin za ku kai ma manyan sharifai kenan. To sai ku suka buga littafin bugun mai kyau. To a ciki sai aka buga littafi biyu, akwai bayan Tuhafil Uqul sai aka manna littafin kuma da wani sunansa Tamhis. Tamhis ma'ana tantancewa. Inda Allah ta'ala ya ce alƙur'ani cewa waliyu makhisa alladhina amanu wa yamhaqal kafir, ya tantance wanda suka yi imani ya kuma murƙushe kafir. To sai wannan littafin shi ya kamata mutane su nemi karanta wannan Tamhis din. A ciki ya nuna cewa maganan da tsauri na sani, amma dai littafi ne.
Daga ciki an tsaye ta muku akwai batun da wani ya ce ma Amirul Mu'minin ya ce yana son ka, sai ce kai tunani. Ya ce duk na gama tunani ne ina kaunan ka. Ya ce ka sake tunani. Ya ce duk tunanin da zan yi na wato ka sake shawara kenan. Kana son Amirul Mu'minin? Ya ce shi dai yana son. Sai ce to ka shirya saura masiba ta rufe ka. Tun hanyar mu kenan, duk wanda ya bi hanyar mu zai gamu da masiba. Kuma ka duba tarihin duk a yi magaba ɗaya musibobi, saboda mene ba a yi nan domin su ba. Nan gidan gwaji ne, can ne gidan dawama. Daidai gwargwadon jarabawa, daidai gwargwadon daraja. In aka yi musu jarabawa mai yawa, to a lokacin da darajarsu zai ɗaukaka. Haka ma mabiyansu, duk wanda ya bi su abin da zai same shi kenan, abin da ke samun su shi zai same shi, sai dai da wuri, sai dai da wuri. To duk abin da ya samu muka tuna da abin da ya sami iyalin gida annabi, sai muga duk koma bayan wannan ne. Sai wani sai ma har mu ji sanyin rai, sai muga cewa to mu ne suwa ne. Domin da aka yi ma iyalin annabi, duk waƙen Karbala yanzu mana cikin watannin jaje, mutane suna nan suna tattaki yanzu daga zuwa Karbala a miliyoyi. To mu lura da abin iyalan annabi da aka riƙa yanka su kamar ragunan layya, kamar yadda shi Imam Hussein ke cewa gashi ya ɗauko 'ya'yan gidansa yana jijjera a rumfa kamar raguna layya. Wasu aka yanyanka raguna da yawa yadda akan ajijjere yanka kuɗin jini wasu yana zuba. To haka nan kawai kamar an jera ragunan layya. To layyan da aka yi kenan da yara ƙanana, yara ƙanana da yawan gaske na iyalan gida. Ko lokacin da aka kashe Imam, akwai wani yaron da ya gabata bai wuce ɗan shekara 10 ba, ya tsaya ce kun za ku kashe baba, sai suka kashe shi. Da suka harbe kafin ya cika, Imam Hussein ya rungume shi ce ka daure abin ainihin zuwa kakanka za ka koma. To haka lura in duk kaga masiba, kaga tana da masiban Sayyida Zahra, ka tuna da masiban Amirul Mu'minin, ka tuna da masiban Imam Hassan, ka tuna da masiban Imam Hussein, ka tuna da masifofin a'imma bayan a'imma da kuma waɗanda suka bi su. Nan gana abin da ke ce ka shirya masiba na biye da kai. An ce akwai wani mutum ana ce masa Juwairiya. Na san Juwairiya dai mu nan muna sa sunan mace ne, amma shi wannan ban sani ba, yayi Laraba suna da suna irin wannan mai namiji da mace ana ce masa Juwairiya, amma lalle shi wannan Juwairiya sunansa yana cikin mabiyan Amirul Mu'minin. An ce har Amirul har suka riƙa ba da shi, ya riƙa masa wasa. Sai yake ce masa wani lokaci ya ce tashi, yana shi Juwairiya ya ce ma Amirul tashi, kai wanda wata nama za a jika gemunka da jinin goshinka. Sai Amirul Mu'minin ya dariya ya ce kai kuma ga maka yadda za a yi da kai. Don shi kuma ya Juwairiya shi wani irin kisan gilla aka yi mashi. Ya ce in yanzu su zan haka nan shi kuma Maisam Tammar, wanda ake ce Maisam Tammar, shi ma yana cikin su ma masa ya Amirul Mu'minin ke ce masa to ya hayo nuna masa tsutsugen da za a ainihin gicce shi. Don haka ma sai ya ce shi daidai wannan tsutsugen nan za a gicce ka haka cika. Ba sai na zuwa daidai ba jikin dabinuwa, lokacin ba tsuntsuge ba ne dabinuwa ɗin, sai ya sallah raka biyu. Sai yana ce ma wani makwabcin wanda ke da gida kusa da wurin, to zan maƙwabtaka da ka kyautata maƙwabtaka da ni. Sai ce gidan wa kake so ka saya an? Gidan wani ko gidan don ga gida dama ga gida hagu, gidan wa kake so ka saya? Ya ce a zan da ya zama makwabcinka. Sai ran da aka kawo Maisam aka bankare shi yana maganan darajojin Ahlul Bait, aka zo aka gaya ma dan Murjana ta gashi can a bankare, an bankare shi ne ana son jinin shi ya tsiyaye. Sai da ya kwanaki a haka nan, sai suka ce a haka nan din ma ga can yana ta faɗin darajojin Ahlul Bait. Aka ce a je a yanke harshen, aka je aka kama harshen aka yanke, ya zama jini na zuwa ba zai iya magana ba, haka ya cika. To haka nan yana zuga baka labarin ba Juwairiya ne, Maisam Tammar ne, Kambar ne, Maula Ali wanda aka riƙa gutsutsura mishi abin nan gaban shi gaba gaba, ana cire wannan a ce to ka ce ka bar Ali, yana ce yana ne ya ce shi ne shi bawan Ali ne, sai a gutsura wannan abu haka ga mu gutsutsura gaban kwansa. Hanyar kenan, hanyar kenan, domin ita ce hanya, ita ce mafita, don gidan duniya gidan gwaji ne. To mu da ma duk karanta muke ta yi, mu ta karatu, mu sha karatu, mu sha karatu. Yawa. Shi kenan. Akwai kofi? Ba ci gaba, sha, bari sha kawai da ranka. Hanyar kenan. To wannan karatun da muke na gwaje-gwajen nan, mai ta karanta, mai ta karanta, to wata rana zai zo a gan shi aka aikace. To wannan abin da ya same mu lallai mun gwaji ne muka gani a aikace, kuma ya muɗabaka da abin da muke karanta. Da su muna magana da wani ke cewa ai shi ya ɗauka irin abin da aka yi da kamar na zamanin da ba za a irin su yanzu ba. Sai gashi iri ɗaya abubuwan da har ma mu mun ga wasu abubuwan da ba mu ba mu san su ba. Akwai wani littafi abin nan Ayatollah Mutahhari ya rubuta abubuwa guda 25, bai 25 ne ko kamar 25 waɗanda aka aikata a Karbala wanda a tarihi Larabawa ba a taɓa san suna yi ba. Larabawa in suna yaƙi a da sukan yi mubaraza ne da mutum gaba da gaba, ba sa kashe shi kawai saboda kisa, sai dai a mubaraza. Inda ba kawai ana bin mutum ne a kashe shi ba, ana yin mubaraza ne. In sai yan ya kashe ɗaya shiga kirari ya gama da shi, sai ce akwai mai rabon mutuwa kuma ya zo. To har sun ya shi ma in an kashe wannan gwarzon su mutanen su ma sai su yi guda, a ce ya cika, a ce ya gaba da gaba yi da wani jarumi. To su abin alfahari ne a wurinsu. Amma da za a ce mutum ya juya baya sai wani ya kashe shi, to ba shi ba har jikokinsu sai an musu gori. Sai ce kun wani ya takama shi wani kai gafara nan ba nan kakan kai ya harba wani ba takobi a hannunsa ba, kai ba jarumi ba, ba kakan ma'ana sai dole shiru sai shiga kuka, kakan sai ya ja masa abin gori saboda gaba da gaba suke. Shi ko na Karbala kaga kisan kai suka yi, ya tashi a ce wai ana yaƙi saboda za a yi dafifi ne akan mutum ɗaya. Har wala yau sunan kashe mata shi maka duk abin da balarabe yake ba ruwan shi da mace, haka yara ba abin da zai taɓa, zai taɓa yaro ba taɓa mace ba. A jahiliya fa, jahiliyan Larabawa kafin annabi ya bayyana, in suna yaƙi ba yadda za a yi ko mace ta zage su ta musu mini za su yi mace ce, kuma ruwansu da yaro. Amma wannan sai zama a Karbala an kashe mata, an kashe yara. To kuma ba a san sunan gutsar kai ba. In yi kisa ya ɗibi dukiya sai ka ba balarabe a da na jahiliya. Amma wannan kar aka gutsutsar kawo aka ce wanda shi ma ba a san shi ba. Ibad abubuwa har guda 25 waɗanda su ba a san su ba a jahiliyar Larabawa, amma an aikata a Karbala. To mu kuma sai muka ga waɗansu abubuwan da ba su ban ma san su ma an aikata su kuma a tarihi. Ni ban san akan ƙona mutum da rai ba, don yan uwa ko wanda ainihin suka ce a harbe su da bindiga, aka sai suka ce oke to wani harbe, sai suka fara da zuwan an zuba musu mai diesel suna cin wuta, suka ce to a harbe su su huta. Sai suna harbin suka ce to an ki harbe ku, ku cika kuna ƙonewa. To shi wani ma ba a san shi ba, ana ƙona mutum, shi an zo a kashe mutum ne, ba wai ana ba shi ba komai a hannunsa, ba faɗa yake ba, a gidansa aka same shi a ce shi kina an zo ne a kashe shi kawai, kuma wai jarunta ne. To wannan wani abu ne wanda yake ran al'ajabi, banda wannan kuma an bizne mutane da rai, an ba su da ransu, ana ingiza su a rami, ana harbi, ana ingiza ƙasa. Wannan shi ma ba a san shi ba, a bizne mutum da rai. Haka nan gasu nan gasan abubuwan da ba a taɓa sani ba a tarihi, duk shi ma to an aikata. Wasu abubuwan da suka aka yi mahamusha da mun sani da kaza, sai aka maka samun magana wanda ta kan ce ai da ka sani da kan ce to yaushe na sani, an taɓa zuwa aka yi ma wani irin wannan ne ballanta in tanan ko za a yi ma.
Ai ba taɓa yi ba. Kun taɓa an taɓa kai an taɓa zo aikawa da sojoji suka rutsa da gida suka canna mai gidan wuta da mutane a ciki? Ba taɓa yi ba. Ballantana da za a yi masu baraka ko komai nika wasu abubuwa da muka rasa wanda suke na tarihi ne, wanda yake suna gidan baya da za a yi mu tunanin cewa za a zo muna ciki a rutsa da gidan a cinna masa wuta. To kuma mun ga ayoyi daban-daban daban-daban masu ban al'ajabi wanda yake kawai wanda mutum yana da hankali. Na san wasu sojoji suna tambayar wani yaran mu, wai ya aka yi duk wannan uban wutan ba ku ƙone? Duk wannan uban wutan sun tabbatar ba mutum a gida, don suna shigowa da daddare mana ganin su ba su gamu ba, suna ta haska duk ga ko ina mutane a kwankwance wanda aka kashe, su haska su haska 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 sai su fita, ba suna da yaƙini ba mai rai. Wai aka yi duk wannan uban wutan ba ku ƙone ba? Sai ɗaya suka ce musu ai har ƙarfe ma ya narke, amma mu muna. To kuma dai ni na san an ƙona gida, amma ko hayaƙi ya dame mu? Musamman hayaƙi ma bai dame ba. Hayaƙi ma ya taimake mu ne inda muke sai ya tunnuke, ya tunnuke, dama akwai sauro da yawa a wurin, sai muka buɗe ƙofa sai hayaƙin gaba ɗaya fita sai ya tafi da sauro. Sai muka kwana ba sauro. Ainihin mutum yana ba da labari har ya ce masu gaskiyar magana, ina muna ba da labarin abin da ya faru, in muka faɗa wani zai mana garau ne ce ƙarya suke, amma da yi ne na Allah ta'ala. To mun ga jarabawa ka mu nake cewa ga jarabawa nan duk da yake gare mu ne har wala ga sauran mutane, al'umma nan gaba ɗaya an jaraba ta, an jaraba su azzalumai masu ƙeƙasassun zukata, wanda mutum ya zai yi abin da ba za ka taɓa saboda bil'adama zai yi ba, ba za ka taɓa saboda mutum zai wannan aikin ba, amma sai ka waɗannan mutane sun aikata wani irin zukata su, wani irin zukata suke da zuwa tsiri wanda ba ka taɓa tunanin bil'adama zai wani bil'adama haka nan ko dabba ba zai mata haka nan ba. Amma dai kuma dai abin da suka yi kenan. Labarukan mutane ai sukan ba da labarin abubuwan da suka ji suka gani, ba sai na ba ku labarin wani abubuwan da ba da dama kun san kowane yana ba da labarin shi irin nasa experience da yadda aka yi. To su kuma azzalumai suna ganin shi kenan kawai su buƙata ta biya, buƙatar su ta biya, saboda su ainihin ga dama sun tsare akan cewa kawai su kenan sun kawar da al'amarin ne gaba ɗaya. To nake cewa to yanzu dai idan dai kisa ne a manufar ku kashe mutane, to kun kashe, kun ci wannan mabur, amma in manufan ku shine ku kawar da wannan al'amari, to kun ma tambasa shi, ba ku kawar da shi ba. Sai ma suka ɗaga al'amarin. Amma kuma har wala da yake dai ba sun dandara ba ne, suna nan a bakansu akan cewa su dai sai dai su canza salo. Kila bayan da suka yi kisa, suka yi kisa, suka yi kisan bai yi ba, da ƙone-ƙone da rushe-rushe da su duk suka ga bai yi ba. Akwai wata wa'insu yan clips na maganganu na ganga wa'insu tsatsa yake cewa su masu ma gane ma harka ba, sun ɗauka wane ne harka ko kuma gini kaza ne, sai yasa su suka kashe wane su kuma rusa gini. To yanzu da sun kashe sun kisa, ai sun rusa sun kona sun kaza, sai me? Sai suka ji tsit, alama su suka ga tambatsa ne. Amma su kan suka ce wa'annan mutane ba za a yi musu da kisa ba, amma duk da aka ba su da wani makami illa kisa ɗin, sai suka ce su yi targeted killing, yanzu ya zama su zaɓi wasu ne. Shi ne aka fara ɗan targeted killing, ga ainihin ana zaɓen wasu ba'alin yan uwa musamman. To shi ma sai suka ga in suka kawar da wani ɗan uwa sai suka al'amari ya ci gaba. Kamar misali da suka kawar da Malam Kasimu, sai kuma suka ga abin ya ci gaba yana, sai har ma wasu suka fara jin zafin abin da suka irin darajar da ya samu bayan kuma ya shahada, maimakon suna tsammanin shi kenan ƙarshe. To haka har wala yau jarabawa ga su kuma al'umma. Dama muka in lura a cikin yan jawaban da naka yi na bayyana jama'ati a wurare da dama, nakan karkare da cewa in aka inda awa ta zo ana kasuwa uku ne. Mutane za su na yawan faɗin wannan a ko ina na ji, in ce in an da awa ta bayyana akan sami mutane sukan zaba rabu kashi uku ne. Kashi na farko masu da'awa ya zuwa a koma ga Allah, ƙalilan ne.
Wanda suka yi amsa kira kuma su daure. Sai kuma wasu kalilan ɗin su ne azzalumai da suke riƙe da al'amari, wanda suke ganin waɗannan haɗari ne ga mulkinsu, kuma su kuma sai su tursasa su. To sai kuma kashi na uku, su ne mafi yawa, wanda ‘yan zura ido, a zura ido a ga wanne ne zai nasara, wanda suna tare da wanda ya sa. In hukuma take da ƙarfi su ce haba, ka ja da hukuma, wanda rigim kai ba kowan kowa talaka da kai ka tashi ka ga irin ta. In kuma an murƙushe azzalumai sai su ce haba, ai dama mun san kuna na akan gaskiya, ba mu zo ne da gangan jiki ba, amma a zuciya muna tare da ku. To a wannan karan yan zura ido mun ga ba zura ido kawai suka yi ba, sun zara baki, sun zara hannu, da waɗanda abin al'ajabi suka je suna satan kayan yan uwa a jikin jikunansu, suna cire zobba, har ma akwai inda wani suka kasa cire zobe suka yanke yatsu. Daban al'ajabi kuma har da ba su an hoto da a ɗauka ga shi hana kayan da ɗauke suka lalube su ɗauki kuɗi su ɗauki yawa su ɗauki wannan cikin abin da dame su, kuma suka yi ta murna har ma suka na ƙarasa wanda bai suka ga yana da rai, amma suka riƙa alfahari da su sun ƙarasa wannan. Sai har wasu mutane suka na jin wani ɗan uwa da yake karatu a Iran ya cewa wasu suka tambaye suka ce ko su irin mutane ne mu a ƙasan mu in aka yi mutane irin wani ko me addinin su wallahi ba za mu yi da ce. To mu kuma dai abin da muka gani daga mutanen mu da muke zaune tare da su kenan. To wasu ma har da walima suka yanka raguna, wasu ka saka shanu, wasu ka har da wanda suka soki raguna, su suna murna. Har ma akwai wani ɗan uwa da aka ce wani ya je ya same shi ya ga ɗan uwan yana kuka, shi kuma ɗan uwansa ne, jin ko yayansa ne, sai je wai ya mashi ganga da gwangwanin madara, sami gwangwani yana gwangwan yana rawa, wai yana murna, yana mutai ɗan uwan murna. Ya ga ɗan uwan na kuka, shi kuma sai je yana buga wani abu yana dariya. Shi ɗan uwan yana kuka, shi kuma yana masa dariya. Ana nan da gwamnati ta juya shi wannan mai ganga ɗin, shi kuma sai aka ya yi gida katafaren gida, sai Nasiruddin Islam ɗinsa ya rusa masa gina. Sai shi ma ɗan wani sami gwangwani ya je ya ɗan buga ya masa rawa. An ji ana ya ce sai shi sai same shi yana kuka, sai sha ai ce ya haka ya ce ana ɗauka idan mutum abin bakin ciki ya same shi akan buga masa ganga ne, ya sa ni ma in zo in don haka. To ni shi wai shi da yasa abin bakin ciki ya same shi sai zo yana buga masa ganga, ba ganga ba makaɗa ba ne ba, gwangwani ya samu yana buga har yana rawa. Shi ma sai shi ma ya rama ya ce to yana tashi murnan rusa gininsa da Nasiruddin Islam ɗinsa. Haka suke haka ga wai Nasiruddin Islam. Haka ya faru da masu walima da soka raƙumi da su suka sa mashi Nasiruddin Islam, sai gashi kasuwansu hadda shagon da suke rabon kawalasa duk ya share. To sai kuma yanzu sai mutane suka dawo suna muka kuma ƙara ganin wani alaji duk suna kowa ne na kuka, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana rusa gine-gine, ana rusa kasuwanni, ba lafiya a hanya, an yi kaza an yi kaza, amma har yanzu ba za ka ji mutum ɗaya ce haka aka yi mashi'a ba. Su kamar su abin da inda aka ce wannan mutumin kaga yana rusa gine-gine, wala haka ke haka bai rusa gine-ginen shi'a, su dama ya kamata a rusa. To kaga sai ce to mutane ke tambayar wani muna tsare a gidan yari, nace wa mutane ba su san cewa duk jaza'in abin nan da aka aikata ne ba yake faruwa, su ba su gane ba. Sai ce suna faɗa tunda da mu aka fara karin kumallo duk jaza'in abin da suka yi mana ne. To kuma wannan da suka sauke raƙumi da aka ga musu wani suka raƙumi suka ce wannan Nasiruddin Islam ne, Suna murna da aka rusa musu kasuwan, sun ce aje a yi musu jaje. Annan su mun bambanta da su, hanyar su daban, namu daban. Ba za mu taɓa murna da baƙin cikin wani ba. Kuma duk abin da ya samu mu za mu tausa, in ya so ya ko mene ya mana. To wannan kaga wannan mun ga jaraba ta fuskoki daban-daban, kowa ma an jaraba shi, mutanen al'umman su aka jaraba su. To yanzu suna nan jarabawan fa ba ta ƙare ba, har a ɗauka ta ƙare. Ta same mu, ta sami ta yi tsanani a kan wasu, na sani. Kuma lallai a daidai gwargwado an nuna dauriya. Na san ko muna tsare, na taɓa taɓan wata magana na an ɗan yaɗa ta, nake cewa mutanen ƙasar nan an san su da komai aka yi musu na ɗauka, komai aka yi musu na ɗauka. Za a ce ai mutanen ƙasar nan komai kai musu suna ɗauka, sai an ce ban da su wani ko ba ya za a an san cewa mun gwada musu, mu ba za a yi mana mu shiru ba, kuma za mu ƙyale ba. Sun ga wannan, mu ba za a yi mana mu shiru ba, kuma za mu ƙyale, kuma ba za mu fasa abin da muke ba. Su tsammanin su suke sun gama ne. Su ba ka jaraba wai ne da kowa da kowa an jaraba shi. To na san da ɗaci ainihin al'amarin da ɗaci shi a cin kansa ka ji shi, shi yana da babban lada. Wato irin wanda ainihin shi kamar ɗacin da muke samu don jin yadda aka waƙen Karbala. To ainihin da ɗacin nan ya abin nan zuciya ta yi, aka ji kunci a zuciya har hawaye ya gangaro, to ladansa ba kaɗan ba ne. Haka masiban ta same mu duk lokacin da muka tuna dole mu yi kuka. To kukan nan yana da ladansa, kuma begen wanda muka rasa muna nan muna begen su, amma mun san cewa insha Allah al'azim suna muhallin da ya wuce gara shi da namu. Kamar yadda ake ce min ko an mafarki ne da wata shahidiya, sai tana cewa har yanzu ba ku zo nan ba, kuna nan zaune an gata a cikin wani hali mai kyan gaske. Sai ta ce to ina mamaki da kuke zaune a nan ba ku zo nan. Wato kenan su suna ganin kamar ku kawai ga muna muhalallu, mu ne tsadan kayan masarufi, mu ne tsoro ko a hanya a gida ma ana jin tsoro, mu ne sauro, mu ne zafi, mu ne gasar musibobi iri-iri. To su ko sai su ta kallon mu, su suna ganin kai wannan wahalallu, to ku zo nan mana ku huta. To insha Allah in lokacin ya zo mu ma din za mu huta da shi insha Allah. Dama ainihin kyakkyawan ƙarshe shine abin fata. To na san da muka abin da ya kamata tun farko a yada a ce komai lafiya lau da muka sami fita daga gidan tsaro, ya kamata a ce mu ne muka bi ku gidajenku, har gida muka yi muku jaje. Bai kamata a ce ku ne za ku zo ku sami ba, amma zuruf ne suka zama. Mun tsammaci da fitowa ma saboda halin da jikunan mu ke ciki. Ko da ke na ma yan wancan karin bayani na ce lalle kam gaskiyar magana inda za a gaya ma mutane halin da muke ciki za su ce maƙarya muke. Duk cikanmu nan muna da harsasai a jikinmu. Ita malama tana da gudan harsashin da bai fashe ba. To ni ko ana da farsassun harsasai, su kuma suna aman guba. Har ma lokacin da aka gwada guba din aka ga cewa ainihin bai kamata bil adama ya rayu da wannan ba, sam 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 sam. To kuma dai cikin ikon Allah da addu'an bayan Allah da suke ta mana, sai ya zama na wani lokaci da aka gwada sai aka guban ya kas. Kawai wani lokaci sai aka ya, amma dai ana fama da jiki ana ji. Sannan kuma malama tun yau shekara 5 cur, tun ma muna jin tun ya kai kamar watan Julai ko tun watan Julai na 2016 ta fara sallah a zaune, har yanzu a zaune take sallah. Kuma dai bai dame su ba, saboda tun ma kokon goyon yana ci a ya gama dai yanzu dai ba kokon dole ana buƙatar a cire a canza mata kokon gwiwa. Ko kuma dai a nan in aka yi mutum sai ya yi wata 3 bai taka ba, sannan kuma ma dai yana iya zama a sami matsala ma dai. To amma a waje akwai wuraren da suke in an yi mutum bayan kwana 3 ma zai iya takawa. To haka muna fatan ya zama an sami dama ne a fita. Sannan shi kuma guba ɗin da nake cewa harsasan ma duk nan sun da yawa wanda kamar naci sun ce ba su iya cirewa ba. To da farko al'amari sun ciccire mata wasu, amma sun ce wannan ba su iya cirewa ba.
Wato ma'ana inda ya zauna cire shi na da haɗari, amma su waɗanda suka aka suka duba daga waje sun ce su za su iya. Har ma nawa ma shi ma kuci kuci sun ce za su iya cirewa, za a cire, za a iya ragewa ko ba cire duka ba, a rage, sannan kuma a kwashe ainihin a kwashe guba ɗin. To haka nan dai muna yanzu ba sun dai hana fita, tun da yake takardar da zai ba da dama a fita ɗin har yanzu ba su yadda mun samu ba. To daidai ta Allah ba nasu ba. To saboda haka wannan yanayin da ya same mu ya sa ainihin ba don haka ya kamata a ce mu ne muka je gidajen, muka je gida-gida, muka yi ma 'yan uwa jaje. Sannan kuma har wala ba zai yiwu a ce mun kira kowa da kowa ba. Shi yasa aka ce a ɗan ɗebo wasu ba'ari. Sannan kuma in zaman na nan kuma sai a sake kiran wasu, a sake kiran wasu, haka nan, haka nan, insha Allah. Har mu ɗan, in kuma har muka samu kanmu, insha Allah mu ma za mu zo mu lalle a gidaje, insha Allah. A san banda iyalan shahidai akwai kuma waɗanda aka jijjima ciwo, wanda suke fama da raununuka irin su mu kenan. Wanda ya zo cikin iko Allah mutum ya ce aka ce muna da wani ciwo wa mutum ba zai da ba. Zai ce ai shi ya gama fes ne, da yake su kullum suna tsammanin za su gan mu a yankwane ne, mun ɗan yankwane, ana ce ya jiki, kai magana da ana jiki, za su ji daɗi ne. Lokacin da sun gama a wani halin da na lura daɗi suke ji, ai mun shiga wa ƴan saluluka irin wannan. Akwai lokacin da shi bullet ɗin ya motsa, malama ta kan yi kan ba za ta yi rai ba ne. Har akwai wanda ya zo ma ta ce shi kenan ta yi wasiya. Saboda da gani kawai ba za ka kusa fidda da cewa ba za ta kuma sai ta farfaɗo. To ni ma so biyu haka nan, akwai lokacin da ya zama in na ɗaga ƙafa sai ta koma da kanta, na ɗaga hannu sai hannun ya koma da kansa. To shi kenan kuma dai ba su iya ko sai kamar ga alama sukan ji daɗi ne, har daidai lokacin ma sukan nemi ma in wannan halin ya zo sai su ce akwai wata allura in an maka lafiya. To sun ta ƙoƙarin su yi allura, dai ba su sami ba dai, Allah dai ya kiyaye. Amma mun san ba allura lafiya ba ne, tun da da can kamar suna ta, sai ka ce ai da sun yi da muka ce ai da can Allah ya sa musu tsoro, suna fatan mu rayu. Yanzu kuma yanzu suna tunanin kada mu rayu. Yawa. To ya zama da kenan in hali yayi ya zama har za a gana da waɗansu ba'alin jarha da kuma dai sauran mutane a hankali hankali. Kun ga da yadda yanayin yake, zuruf ɗin ko tafiya ma jijidali ne. Da can muna tsare a nan Abuja, in masu ziyara suka zo muka ce ku koma fa, kuna fa da tafiya, wasu daga Kano, wasu daga Zaria, wasu daga Kaduna. Muna ce ku koma fa, sun su suna son mu daɗe har sai mu su kusan magariba. Mu ce to in akan hanya ku bugo mana waya in kun isa gida. Wannan su ce yanzu mun isa Kaduna, wannan su ce sun kama hanyar Zaria zuwa can, ce wannan su ce sun kama hanyar Kano cikin dare a wancan lokacin. Amma yanzu ina, wato da muka tashi kamar war haka, sai su kama hanya sai gida, ba wanda zai kwana a Abuja. Amma yanzu ba zai yi ba. To kun ga yadda yanayin kuma ba wai ya kawo ƙarshe ba, yana da taɓarɓarewa ne kullum, taɓarɓarewa yake tattare. Kuma har yanzu ni na ga mutane ba sun hankalta ba ne, ko shi za su yi hankali ne ba sani. Yanzu zaka za samu wani suka ji wai yana kira ga Fir'auna ya taimaka. Fir'auna ne ake cewa da Allah yanka jarirai ne da kake, ya kai Fir'auna mai girma. To, a sassauta yanka. Ce to, ai lallai a sassauta. Za ka ga yanka ma. Na ruwan Fir'auna da wannan. Shi yankansa zai ci gaba da yi. Shi kuma abin da suke kenan. Kuna kira gare su masu sai su ƙara tsanantawa. To ka gani. Suna ganin abin yana ta tsanan, ba mu san ya zuwa wani miƙidari ne zai kai ba. Amma ni har yanzu ina ganin kuma mutane ba su san ina ne mafita ba. Kai da ban al'ajabi. Ya kamata su koyi darasi ai ko? Su fara tunanin wai ina mafita ne. Amma ina kila wata rana su hankalta. Don suna da mafitan ba su gane shi ba. Ba su gane, wallahu a'lam.
To sannan kuma walawa ainihin da yake mun dan zurfin da muka shiga, an ga jarabawai iri-iri. Cikin jarabawoyin hadda cewa waɗansu dai muna da mutane da iri iri. Kar ba na ban cika sanya wannan maganan ba, amma dai gaskiyar magana ne, ya kamata in ɗan taɓa cewa yanzu muna ɗan tsuguna ana inda kuka ga muna. Kuma shi alhamdulillah tun kafin waƙiya ɗin nan ne tunanin cewa ya kamata a ce muna da muhalli a Abuja. To kuma sai aka kawo mana tallan wurare har da wannan, sai muka ce kai wallahi wannan yayi. To sai muka fara. To kuma dai insha Allah sai kuma ya zama lokacin da sai a tare za a fita, sai a ɗan gyare-gyare, sai kuma ya zama ya kwaranya, a sake ta za a yi aka na har dai wannan karan ma dai sai da aka ɗan dakata aka yi wasu gyare-gyare ya zama zai iya zaunuwa. To mu wurin a takure ne, bai da yalwan da har za a iya ma suka hana mu. Insha Allah sai ma fara program ba sai mu ga da su ba. Insha Allah sai a fara program. Amma na san zurufi yanzu halin da ake ciki na rashin tsaro ɗin nan ya sa komi da kyare ke tafi gudana. To zan ɗan gargaɗi mutane kada wani inda in wani ya zo ya ce maka ka kawo, ana yawan saƙon amfani da wannan dama ne in isar da saƙo ga wasu. Kada wani a zo gare shi a ce ana neman gudunmuwa don a yi mamalan kaza. To duk wanda ya zo kar ka yadda, don ni ba wani wanda muka taɓa cewa ya mana wani abu. Kuma duk wanda ka ga wannan to yana makansa ne, ba mu yake ma. Ko ya ce zai sai ma malam gida, don na ji suna ko zai samu malam mota. To alhamdulillah wannan magidan tun muna tsare akwai shi yanzu ma har da ba mota ba, har da ma motoci. To zai haka ba mu bukatan wani ya ce maka ko zai ma malam wani abu. Insha Allah. Insha Allah mu muna da hali ma da mu ne ya kamata mu bayar. Insha Allah lazim. To da yake lokaci na ta gudu, mu zan so in mu ɗan ƙarƙara maganar mu da miƙa waɗansu kyaututtuka na girmamawa wanda ke symbolic ne, symbol ne. Ina kyaututtukan nan namu? Ya kamata a kawo mu miƙa saboda lokaci na
Sai a miƙa kafin a fara cin abinci kenan.
Eh, za a ci abinci ne?
Ga abinci.
Eh, da yake ban sani ba, an ci abincin rana dama? Ko ba ku ci ba? Ba ci abincin rana ba?
Ba ku ci komai ba?
An ba ci abincin rana ba, mutum zai fama da yunwa ne yanzu.
Ku ci, to ku ci abincin ku.
Muka mai
Amma dai kwashe wanda su ci abinci.
Eh, shi ne za ka fara.
Eh, to ai ku ci.
A fara ci abincin?
Eh, yana ci abinci, mutum ya zauna da yunwa yana ana cika shi da surutu.
Ana iya fara cin abinci.
Suna nan ko Fatima an ce tana nan.
Mene? Eh, sun eh, to ina jin bai. Ya ka kashe ne yanzu?
Sai ba ma ita ma gidanta ne, ita ma ta gama medicine bayan shekara 4 zama doctor.
To ya samu matsala. Ni ban ji ya horo. Ka ji ya horo? Abin nan, ai na ji shi yanzu. Lowest ne aka sa shi, aka sa shi lowest.
16 na sa shi.
Yau to shi kenan.
Bayan waƙiya na yanzu 'ya'yanta uku.
Ikon Allah, akai akai shi.
Na ƙarshen ta farata ce.
To, har wala yau ina son in faɗi wani abu, na sa ko ana ci abinci zan iya faɗa za a ji. A bismillah, ci abinci ɗin. Cewa wadda na san kuna sa talk, bari in ce ku daina sa kwaye daga baya.
Tana can ne ko?
Har wala yau ina so in faɗakar da yan uwa, kar fa a ɗauka wai jarabawa ta ƙare ke. Ita ba jarabawa in ka ci ana ƙara maka ne. Kamar yadda Dr. Maman, kamar yadda in ka je makaranta, ka san in aka gama wannan matakin sai a je mataki na gaba. Na jarabawan mataki na gaba ya fi wahala, ko ba haka abin yake ba?
Akwai cokali a
Idan ka ci wannan jarabawan sai a yi maka wani gaba. In ka ci wannan sai a yi maka na gaba. In ka ci wannan sai a yi maka na gaba. To wannan jarabawan da ta zo, kar ku ɗauka an gama ke. Za a ci gaba ne.
Da yake su auliya shaitan, inda Allah ta aisha fakatu auliya shaitan inda kai da shaitan kana da'ifa, saboda shi shaitan kullum hanyarsa kwara ɗaya ce, bai da ta biyu, kuma san bai taɓa nasara ba, kuma bai taɓa basawa ba. Kullum hanyarsa a kashe, a kashe, a kashe, shi kenan abin da ke tunani. Bai taɓa kisan yi nasara ba, kuma bai taɓa fasawa. To ba fasawa za su yi, za su ci gaba ne. Ko sun gama bayan da suka kisa suka ga bai ba, sai suka fara tunanin to bari su yi abin da ake ce masa character assassination, bari su ɓata suna. Sai kamfen ɗin ɓata suna suka yi, suka yi, suka yi, ya kiwa. Daidai wannan lokacin ba san cewa abin da suka yi mana sai ya zama na ya kyautata sunanmu ne. Domin fi mutane, wani ma'aikaci cikin ma'aikata yan uwa haka yake cewa, wata darakta ɗinsu take cewa ita da can an ce mata Shiites, kamar da suke ja, za a ce mace Shiites ba violent ba ne, ba za ta taɓa yadda ba, amma yanzu ta gano ashe da anar violent. Yanzu ne suka fahimta shi mutanen nan sun suke ta kasa kunne, sun ce to kun yi mana abin da mu ba za mu iya yi ba ma, kun kyautata mana suna a inda kuke tsammanin za ku bata. Suna ta ƙoƙarin to ya za su bata suna ne, a bata suna ya gaga ala dole ne za a koma wani strategy kan kuma in wannan bai yi ba ai wannan. To ko menene ma za su yi dai, dama mana ana gwada mu da juna, mu a gwada mu da su, mu ma su ma a gwada su da mu. Mu na mu dauriya da dakewa, su kuma duk abin da za su yi sai su ba da ƙoƙari. Ƙarshen turkushi ne. Eh, haka ne, ana za a yi guda biyu gaba ɗaya. Abin na da yawa, kada mu zauna na har magariba ta yi.
Malam Hussaini ya ce a gaishe ku.
To masha Allah.
Malam Abubakar Zaki.
Allah ya taimake mu. Da yake wani lokaci za a zo da shi, don muna tunanin za a zo da masu rauni wani lokaci. Yanzu dai mun ce akwai
Malam Abubakar Zaki.
To wannan ainihin mun ce akwai ina kwalin yawa ya kamata a sa. Wannan abin da muka yi shine an yi wani abu ne haka symbolic ne, an fahimta ai. Wannan stamp ɗina ne a sama, sannan kuma ƙasa signature ne, ni ne signature ɗin, signature ɗina ne. To nan kuma sai aka sa a sunan wanda aka karrama, sunan shuhada ɗin, sannan sai kuma aka sa ayan Alkur'ani, wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To wannan wato kaga wato in mutum ko da dan aje shi aka yi kamar yana dan tunatar da mutum an dan taɓa zuwa nan kuma gashi an dan karɓa, ba to ba symbol ne. To da kuma wani dan ambulan ɗin shi ma kawai shi ma kamar shi ma symbol ɗin ne, ba wai material ba ne. Kada mutum ya ce da a ce ba material ba ne wannan ambulan ɗin, an fahimta ai. Kun ga shi yasa ma ba brown ba ne, white ne. Wannan white ambulan ne ba brown ba, saboda shi ba material ba ne, shi ma symbolic ne kamar yadda wanda yake symbol ɗin shi ma insha Allah. Wala akwai wasu mutane suka ce idan sayyid ya ba su kyauta to sukan ga shi yana da daraja, amma wai idan ba su kuɗi ko nawa ne sai su haɗa da nasu kuɗin, wai ya sami tabarruki. Ko ba san da gaske ne yana yi. Bai ji da zai ga je ga dan ba da dan wayansu abuwa, wayansu yan takardu haka kila za su amfana ta wannan fuskacin insha Allah. Na so in faɗi wani abu yanzu na tuna da shi. Wani ƙarshen zuwa na Iran mun je gidan Sayyid Qa'id. To sai ya zama na wani irin zama ne aka yi na musamman. Ranar sai aka yi shi wannan zama. Na zo muka zauna haka muna jiran shi fito. Da ya fito muka gaisa. To sai ya ambaye ce to wannan zama na musamman ne na shuhada ne. To kuma alhamdulillah ya ce ga kuma abu shahada ma'ana wai ni ke lokacin bayan shahadar su a su Ahmad kenan. To shine nan fa sai suka fara bayani su mutane ɗin.
Ni ina zaune ina jin bayani, aka ce aka ce faɗan shi da aka ce akwai shuhada lakcarori guda 100 kaza, akwai shuhada mawaƙa guda 100 kaza, akwai artist guda 1000 kaza, akwai ɗalibai guda 1000 kaza, akwai ana ta faɗa wannan yawa ne aka yi shu ne shu ina ji sama aka tattaro duk bayanan shuhada ɗin nan a littafi mujalladi 3 aka ba shi sai. To na ji hadda mawaƙa, hadda makaɗa, da masu waƙe irin shi'ir, da masu waƙen kiɗa, masu busa, su ma wanda suka shahada, da duk nau'o'in wanda suka shahada, da sojoji a ce dubu kaza, kuɗi adadin da yawan gaske. Bayan da aka gama sai kuma shi sai da ya magana, sai ce ni ma in yi magana. To ai fa sai na ce gaske magana an ga muku, ni kam kunya ma nake ji a ce na zo na yi magana, saboda ni yadda na je irin abin da aka kaddama na shuhada ɗin nan, sai na ga to mu me muka kaddama har da zan zo magana, ni kunya ma nake. Da yake da larabci na ji na ce hajar, hajar shine kaman ka ma kai kana ganin mata kai magana na ce kaman ban cancanci a ce na yi magana ba, a shi kuma gashi ana koɗa na ana ce wai baban shahidi ma gashi a wani. To shi kuma wani cikin masu magana ya ce ka ai shi cikin jama'a din ya ce shi ya ji daɗin da ya ga akwai Sheikh Zakzaky a wannan wuri, yana burin in an yadda zai zo ya sumbanci hannunsa. Ya ce a okaji kuma wani daga ne. Haka nan da sai ƙari ya tashi muka ɗan bi shi, ai haka nan da ƙyar mutane wannan ya zo, ka san yadda suke ba ma miƙa hannu ba sai an ƙaƙume ka, wannan ya ƙaƙume ka, wannan ya ƙaƙume ka. To haka nan to sai na ga cewa to wannan kai wannan irin al'amari ni fa ni shuhada din fa akwai masu dubbai. To sai abin da bani mamaki har da an ce artist lecturori guda kaza, students kuma su dubbai students, sannan kuma sai aka ce duk wani nau'i category category, kuma kowanne sun rubuta ɗan tarihinsa ɗan bayaninsa, shine aka yi mujalladi 3 manya aka ba ka. To kaga mu yanzu sai yanzu nan mu muka yi namu, yanzu mai za mu yi? Na sai akwai lokacin taron yan uwan ana bayanin ranar shuwa da wasu an yi an mashi da Allah addini ba mu kunya, me aka yi mashi da za a zo ana faɗa. To sun ce to shi kenan daidai ruwa da daidai mun ɗan kama hanya mu tun da an yi mana abin da duk duniya na duk duniya ta ji ta sani ta yi magana kuma. To kuma alhamdulillah namu kusan wani abin mamaki akan waɗansu abubuwa fa an kashe mutane fiye da namu. Mu an kashe mana 1,000 ne da ɗan ɗaruruwa, kamar zai kai jimla 1,000 da kamar 200 da ‘yan kai wanda muke da tabbaci. To amma fara waɗannan kashe-kashen bayan wannan, akwai wannan wata da ta ambata cewa soja kawai bayan wannan shekarun bayan mata ba da ainihin ya kai shekara wannan indikato ɗin nan, ai ta ce sanadiyan abin da suka yi, ta ce ta danganta shi da abin da suka yi a Zaria, ta ce yanzu an kashe sojoji 10,000 bayan waƙi banda kuma yanzu kashe-kashe ga suna kanan ba ka sai kullu ya zama ruwan dare. To amma sai ka ga wannan kisan ma kamar ma sai su ga kamar ma ka ji an yi kamar an shiru kamar ba a yi wa komai ba, amma mu namu yadda suka ga duk duniya ta ɗauka. To kaga shi ma wannan ɗaukaka ne. Kaɗan aka kashe mana, amma ka je da duniya gaba ɗaya ta ci akan wannan al'amari. Na wasu ko gashi muku an kashe ninki ba ninki amma da kashe mana, amma kuma makoma magana ba a yi. Wani lokaci ma sai dai ko jarida ba ta mata rubuta. Yanzu gashi sun rutsa da Zamfara suna ta kisa da sunan wai suna yaƙi da wai wasu wai sunan su bandit. Zan ko ƙarya ne wallahi, mutanen Zamfara suke kashewa, ƙauyuka suke sharewa da wannan nufin duk inda gold ɗin yake kowa ya mutu.
Ko ya bar wurin. Abi manufan kenan da ƙaryan banza ko. To kuma suna yi za su ci abu a duk inda arziki yake, za su je su tada fitina wurin, su tada mutanen wurin, su riƙa ɗiba.
Kuma sun ɗauke ne Zamfara. Sun ɗauke ne tokin Zamfara ma.
Ya zai dindin abin da suke karwa ne su ne. To shi kenan, yanzu wannan nawa ne?
Gashi nan, gashi nan.
Ok, mana zaki ne? Insha Allah, wannan da sunan shahidai guda uku na gidanku da insha Allah.
Ga kwalin.
Bari ya karɓa, sai mu bashi kwalin ya saka.
Wannan kwalin.
Ya ba shi da
Insha Allah. Ya kwalin dama kwalin da an yi shi da masaka ciki.
Sai kuma Malama Jummai Karofi.
To insha Allah. Da ce malama za ta iya mai kira sai in ce ta dinga ta malama Jummai insha Allah.
Malam Abdulaziz.
Yaran ki guda wajen guda biyar ne ko?
Biyar guda uku.
Amma nan guda uku aka sa.
Amma biyu adopted children.
Eh, to shi yanzu guda uku da aka sa. Ba sa su adopted insha Allah.
Muktar Malam Abdulaziz Mai Gana.
Ina kwalin, an ba ta kwali?
Eh, an ba ta kwalin shi ma.
Na wannan na shi Abdulaziz Mai Gana ne kawai.
Eh, shi kaɗai.
Da yake akwai transparent ne, yana gaba da baya, ta nan baya ne, nan kuma gaba ne, yana riƙewa ta gaba. Amma shi mai hoto zai ganin sam sai ga daidai.
Malama Zainab Isa, Maman Abbas.
To. Eh, kama ai maman Abdulaziz ne, saboda akan kira mutum da ya dan fari ne. Abdulrazak, Abdulrazak ne ko Abdulrazak? Eh, Abdulrazak da shi. To shi kenan. Akwai wani janibin magana da ban yi kila in yi. Insha Allah. Allah ƙara haƙuri.
Muhammad Qasim Sokoto. Ɗauki kwali.
Muhammad Qasim.
Muhammad Qasim Sokoto.
Insha Allah.
Malama Sharifa Salihu.
To ba ni kwalin sai in bayar har da kwalin. Insha Allah.
Ya ma za su ka kwana
Eh, insha Allah.
Eh, to shi ke. Maman Shahida Batula Sulaiman.
Eh, ba ni ma ni suna tsoron na saboda. Ka sa ambalo nan a cikin kwali.
Okay.
Sai in ɗaura wannan.
Maman Shahida Fatima Lafiya.
Yawwa, kaga haka. Kaga Fatima Lafiya.
Maman Shahid Muhsin Mina. Ko? Muhsin. Yawa, to, afwan.
Da yake wasu an kira mama ne, wasu an kira baba. Wani lokaci kuma insha Allah za mu juya. Insha Allah.
Malam Rabiu Abdulwahab Malumfashi.
Miƙe, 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 insha Allah. Ana sa.
Malam Isa Aliyu Kaduna.
Ba shi nan?
Afwan, Malama Aisha.
Isa kai kace?
Aisha.
Ai ko da Aisha da Isa ba su kama ba.
Eh, Aisha Aliyu sun.
Maman Fauziya kenan ko? To, insha Allah.
Alhaji Abubakar, baban Shahid. Baban Shahid. Baban Shahid Hamza Awal. Baba.
A bari ba shi yake da zaman ka, zaman ka insha Allah.
Malam Isa Waziri Zaria. Maman su Ma'azu Ridwan.
Ok, man da ake ce mai fata ko?
A'a.
Ma'azu, ok, maman ne ta zo kowa?
Ya
Ok, ba Ma'azu na ruwan.
Ai shi baban an kashe shi. Shi ma ya shahada.
To shi kenan, da wannan mai sunayen aka rubuta da duka da baban da 'ya'yan guda biyu.
Ahmad Rufai.
Shi na ɗauka shi Ma'azu ruwan tun waƙen su Ahmad ne ko?
Usman ne lokacin su Ahmad.
Ok, shi ne lokacin waƙen su Ahmad? To, Usman ne ko?
Eh, Usman ne lokacin. Shi kuma Mu'azu.
Ahmad Rufa'i Bauchi.
Lokacin.
Malama Maimuna Mahmud Tulu.
Najeriya, amma akwai janareta, a kunna janareta, a kunna janareta da sauri.
Eh, ya ma Abubakar Audu da sauri.
Sai a jira. Tunda ana ɗauka, ya za a yi a ɗauka.
Eh, bari mu abu.
Shi kenan.
Malama Maimuna.
To, malama Maimuna, insha Allah.
Malama Khadija Ibrahim. Malama Habiba Umar Pizza.
Wannan da shi Umar ɗin da yaronsa ko?
Malama Maryam Sani. Malam Ma'azu Ishaq Mai Fata.
Ya ce Ma'azu ɗazu sun ce kuma mai fata na shi, wato maman Ma'azu ne wancan.
Maman Shahid Usman da Yakub.
A ba.
Ai ba ta.
To ki zaman ki, ki zaman ki.
Bari a kai mata.
Eh, insha Allah. Mai mana ke ki kai madadi.
Yawa. Bari ta bata.
Bari Maimuna ta bata.
Bari ta bata. Yawa. Malama Amina Anti Kaduna.
Anti? Antin ka ne kai ko?
Haka suka rubuta.
To.
Yawa. Malama Hassana Alkanawi.
Ba an daina cin abinci ne ba ko?
A ci gaba da cin abinci saboda
Saboda muna ganin za mu iya gwamawa biyu.
Yan magariba.
Eh, ga magarba nan na za ta zo. Wannan wa ta ba.
Malam Sa'id Abdulmumin.
Malam Hassan.
Okay. Okay. Mata Alkanawi.
Malam Sa'id Abdulmumin Kaduna Malami. Malam Ibrahim Hussein. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
صل على محمد.